Gidan Kashe Ahu kashi na 20, wallafar Maryam Obam, wanda ne Anti Mimi nake karanto mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka, ka danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ka samu abin da muka ɗaura a kan lokaci. Sannan comment da like da share ɗinku yana da matuƙar amfani gare mu, mun gode. Gaba ɗaya ido suka ƙura ma juna sun kasa magana, daga gani su duka suna mamakin ganin juna ne. Wani kallo suke ma juna cikin ido wanda kowanne tsantsar son ɗan uwan shi ne kwance a cikin idon nasu. Lokaci ɗaya David ya rungume ta yana wani hawaye, ita ma hannun ta sa ta ƙara rungume shi tare da furta, "I'm so sorry, David, na cire line ɗina just." Shiru ta yi lokaci ɗaya tare da ƙoƙarin jan jikinta daga nashi, amma ina, ta kasa domin ya mata riƙon gaske. She has no option than ta haƙura, don haka tana ne a jikin nasa ta fara magana da faɗin, "What happened to you, David? Mai ya same ka haka? And mai kake yi a nan?" Wani irin ajiyan zuciya ya sauke tare da faɗin, "Mu je mu zauna." Jan ta yi suka yi wani wajen benci daga bayan asibitin inda suka zauna, nan ya fara ba ta labarin abin da ya faru har ya yi accident. Ɗaura kanta ta yi a jikinsa tana kuka tare da faɗin ya yafe mata akan ita ce silan da ta sa ya yi accident. Toshe mata baki da faɗin, "No Afra, baki bace, kar ki ƙara faɗin haka. I believe it a destiny and ba zan taɓa gujewa destiny ɗina ba." Da sauri ta ɗago kanta daga jikin shi tana faɗin, "Hope baka jin zafi, ina fatan you are okay, babu wani damuwa." David mai ya kunya ba ta amsa, sai ido da ya kura mata yana kallon ta kamar ya ga sabon abu. Hannun shi ta kamo ta matse da nata tana faɗin, "Please tell me, mai ke maka ciwo?" David murmushi tare da nuna mata daidai saitin zuciyar shi, ce, "Nan yake min ciwo." Da sauri ta sa hannunta a wajen inda ta ji bugawar zuciyar, idanta ta ɗago wanda ya sauka akan nashi, suka fara kallon juna. A hankali idan nashi na cikin nata ya fara mata magana kamar haka, "Afra, I cannot live without you. Afra, son ki yana son ya zautar da ni. Please, I'm begging you, kar ki ƙara yin nesa da ni. I'm incomplete without you. Ina miki son da ba zan iya jurar rashin ki ko da na ƙaramin lokaci ba. Afra, mai kika yanke a kaina?" Afra kuka take sosai wanda ya sa ta sauke idanta daga kan nashi. Shi kam har cikin ran shi yake jin kukan nata, sai da ta yi mai isanta bai yi ƙoƙarin tsayar da ita ba har ta gama tana shishshekar kuka tare da ajiyan zuciya. Hura mata iska yayi a fuskanta sannan ya ce, "Afra, tell me, mai kika yanke a kaina? Please tell me." Afra cikin muryan kuka ta fara magana kamar haka, "David, ban san mai zan faɗa maka ba yanzu, amma abu ɗaya na sani shine ina matuƙar son ka." Da sauri ya ce, "What? Afra, are you serious? Kina so na?" Kai ta ɗaga mishi alaman eh, sannan ta ci gaba da faɗin, "David, sai dai son da nake maka ba zai saka in kauce ma addini na ba. Ina so ka sani David, addini na bai amince in auri namijin da ba musulmi ba kullum." David ya ce, "Afra, ba zan bari ki canza addini ba. Ina so ki sani I'm not that selfish kamar yadda ni ma ba zan iya canza addini ba. Please Afra, ki cire maganar addini ki ajiye shi aside please." Afra ta ce, "David, hakan ba zai taɓa faruwa ba domin." Hannu ya sa mata a baki tare da faɗin, "Don't say anything please. Afra, kawai ki yarda da abin da na ce miki." Afra shiru ta yi tana kallon shi, lokaci ɗaya ya ta rungume shi tana wani irin hawaye mai taɓa zuciya. Tabbas ina son David, son da ba zan iya rabuwa da shi ba. Lallai so bai min adalci ba da ya bari na kamu da son wanda ban tunanin zan same shi a rayuwa. Ƙara matse shi a jikinta tana kuka mai ɗan sauti. David ya ce, "Afra, please stop it, kukan ki yana saka ni jin wani iri. Please ki bari, zan baki lokaci ki yi tunani a kai. I will not." Katse shi ta yi da faɗin, "David, in kana so na, do whatever da zai saka ka mallake ni. Ina nufin komai, ko da kuwa zaka canza addini." Muryar mahaifin David suka je yana faɗin, "What? Kin yi ƙarya, yaro na ba zai taɓa canza addini ba. You are evil." Numfansu ya yi inda ya finciko Afra da ke manne jikin David ya sakar mata mari kyawawa har guda uku tare da yin jifa da ita ta faɗa kan wani ƙarfe, goshinta ya bugu, jini ya fara zuba. Wani irin jiri ta ji yana ɗibanta, amma hakan bai sa ta ce za ta kwanta ba, sai ƙoƙarin tashi da ta yi hannunta na kan goshinta.
Wanda duk ya ɓaci da jini. Dad ɗin David nufanta ya kuma yi, inda ya shaƙo mata wuya yana faɗin, "Sai na kashe ki." Afra gaba ɗaya idanta ya fito waje don azaba. David ne ya ƙaraso da sauri, inda ya fara ture dad ɗin shi yana faɗin da ya saki Afra, domin idan wani abu ya same ta to tabbas shi ma zai kashe kanshi. Ai jin haka ya sa dad ɗin David jefar da Afra tare da kallon David ɗin cikin mamaki. Yana faɗin, "David, just because of her kake faɗin haka? Mai ta maka haka? David, you are not on your senses. Ka samu taɓuwa." David cikin zafin nama ya nufi Afra tare da kamo ta ya ɗago ta, inda ya saɓata a hannun shi. Dad ɗin shi yana shirin riƙe shi ya ce, "Dad, don't you dare touch me. Idan wani abu ya sami Afra, I'm sure za ka rasa ni har abada. It's better ka bar ni in kai ta a duba ta." Dad ɗin sakan baki yana kallon shi har David ɗin ya wuce, inda ya kai Afra emergency and accident. Nan aka amshe ta aka fara duba ta, inda suka ga Aisha a wajen. Ta cikin tashin hankali take tambayan David mai ya samu Afra, amma saboda yana cikin tashin hankali ya ma kasa yi mata bayani, magana ma ya kasa, balle ya yi mata bayanin abin da ya faru. Aisha ganin haka yasa ta yi shiru tana ta kaiwa da komowa, haka dai har aka gama duba Afra, inda aka kwantar da ita tana ta bacci domin an haɗa mata da alluran bacci. Bayan doctor ɗin sun gama duba ta, David ya buƙaci a bashi ita domin ya tabbata in dai tana nan dad ɗin shi zai iya aikata komai. Da ƙyar doctor ɗin suka amince suka bashi ita, inda ya kamo ta ya ce Aisha ta kira mai mota. Fita ta yi ta kira mai mota, aka saka Afra da ke bacci a cikin motar. Kai tsaye wani hotel ya kai su, inda ya kama musu ɗaki har na wata ɗaya. Aisha ta ce, "David, school fa? Ai da can muka je." Yana ya ce, "Aisha, please ki bar wannan maganan, zama Afra a school ba zai yiwu ba, cause anything can happen. Ina so dai yanzu ki je ki ɗibo muku kayan ku na sawa, zan zauna da ita kafin ki dawo." Aisha ta ce okay, inda ta tafi tare da tunani iri-iri a ranta, domin da ita ta rasa mai David ke nufi, sannan ta rasa mai ya faru da Afra haka. Afra kan baiwar Allah sai baccin wahala take yi, bata san a wace duniyar take ba. Har Aisha ta dawo Afra bata farka ba. David kam gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa, haka ya ta kaiwa da komowa a cikin ɗakin. Aisha gaba ɗaya tausayi ta ji yana bata, domin ta san yana son Afra son so, sai dai duk da irin wannan son bata tunanin zai same ta, domin ba musulmi ba ne shi, sai dai a yi runs a rabu. Motsin da Afra ta yi yasa ta tashi da sauri, amma kafin ta je har David ya riga ta zuwa yana faɗin, "Thanks Jehovah, she wake up." Sannan Afra kai ta ɗaga mishi alaman yawa, hannunta ta sa a kanta da ke faman mata ciwo kamar zai cire don azaba. Jin bandeji a kan nata ya sa lokaci ɗaya abin da ya faru ya fara dawo mata. Kuka ta saki mai ban tausayi tare da kallon David da ke kallon Tishima cikin tausayi da tsantsar so. Rungumota ya yi a jikin shi yana faɗin, "Afra, I'm so sorry for what happened. Please forgive my dad, please, Afra." Cikin kuka ta ce, "David, please ka bar ni, I'm begging you. Dama na sani ni da kai ba za mu taɓa samun juna ba. Gashi tun kafin a je ko ina na fara gani. I know it, I know it. Hakan ba zai faru ba. Hakan ba zai faru ba, David, addini ya shiga tsakanina da kai, please." Kuka ya ci ƙarfinta lokaci ɗaya ta ci gaba da cewa, "Mai yasa su ya min haka? Mai yasa su ya min shigar sauri? Mai yasa? Why, why? Mai na aikata haka? Yes, wannan shine hukunci na. Tabbas Allah ya jarabce ni da son wanda ba zan same shi ba, saboda ya hukunta ni akan abin da nake aikatawa. Na cuci kaina da rayuwata, na fara aikata alfasha don saboda ina ganin an ɓata min rayuwa, gwara in ci gaba." David bakin shi ya sa cikin nata ya fara kissing ɗinta, wanda hakan ya sa Afra yin ɗif, komai nata ya tsaya cak. Kissing ɗinta yake sosai. Aisha kam ganin haka ya sa ta fita, domin dai ta ga in ta tsaya to ita ce da jin kunya, don da duka alamu ba ta tunanin sun san tana wajen kuma tana kallon su. David sai da ya kissing na Afra sosai ya tabbatar ta dawo cikin hayyacinta kafin ya sake ta, inda ta lumshe ido tana sauke ajiyar zuciya. Magana ya fara mata kamar haka, "Afra, kar ki ƙara tunanin ba za ki same ni ba. Afra, I'm yours, ni naki ne, haka ke ma tawa ce. Wallahi Afra, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba." Rungume shi ta yi tana kuka tare da faɗin, "David, ina son ka, ina son ka. Wallahi David, ina matuƙar son ka. Dan Allah David, kar ka bari a raba mu. Da ina.
Da ina da iko, to tabbas da zan cire ka cikin raina, sai dai ba zan iya ba saboda ina matuƙar son ka. Dan Allah David. Shiru ta yi tana kuka cikin tashin hankali tare da ƙoƙarin janye jikinta daga nashi, amma ya ki bari domin ƙara matsi ta yi sosai a jikinsa. A hankali ya fara magana shi ma tare da faɗin, "Abra, ba zan taɓa bari wani ya shiga tsakanina da ke ba, ko da kuwa mutuwa ne, domin ina tabbatar miki inda in dai yau na wayi gari ba kya duniyar nan, to ina tabbatar miki nima zan bar duniya." Shiru ta yi, shiru yayi kafin ya ci gaba da faɗan cewar, "Ina son ki sani, sannan ki min alkawari ko mai zai faru ba za ki guje ni ba, 'cause na san daga yanzu za mu fara facing challenge daga iyayena. Ina so ki san komai za su aikata, ban so ki guje ni, please." Ta ce, "David, I promise, komai zai faru ba zan taɓa barin ka ba." Shiru ta yi, ko mai ta tana kuma oho, ta fara ture shi daga cikinta tare da faɗin, "Please David, ka tashi ka tafi. I am scared, gabana yana faɗi, ina ji a cikina kamar wani abu zai same ni. Please go from here, David." Sakin ta yi yana kallon ta cikin mamaki, gaba ɗaya duk ta firgice kamar wacce ta ga abin tsoro. Cikin tashin hankali yake tambayanta mai ya same ta, amma ina, ta kasa bashi amsa. Lokaci ɗaya ta fara ihu tana faɗin, "Leave from here or I should kill you," inda ta kamo mishi wuya ta shaƙe shi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Shin me ke faruwa da Afra ne da har ta shaƙura David tana cewa ya tashi ya fita daga nan wajen? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ci yadda za ta kaya. Mun gode.